To malamai suna cewa daga cikin wuraren da zai bayyana mana shaja'a ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wato shine abin da suka ce min mawaqifi al-mashahura allati tutarajjamu quwwatu shakhsiyati wa tunbi'u an shaja'ati mawqifu ma Qazan. Daga cikin abin da yana mana ƙarfin sa shine wato wani abu da ya faru da shi da wani basarake na ƙasar Tatarawa, wato mai suna Qazan, Sultan Tatar. Ma mashtara anhum min at-tasalludi wa zulmi wal barbariya, tare da an san wannan Tatarawa na zaluncin su da kisan gilla. Faqad dhahaba ilai Shaykhul Islam ma majmu'atin min talamizati. Wata ranar Shaykhul Islam ya tafi wajen Shaykhul Islam, ya tafi wajen wannan sarki tare da ɗalibansa, wa kallamahu bi shidda. Da ya je samu wannan sarki Qazan din, sai mai magana da zafi. Wa mimma qalahu lahu, daga cikin abin da shi Shaykhul Islam ya masa cewa yi, anta tazumu annaka muslim, kai kana zai cewa kai musulmi ne, wa ma'aka mu'adhdhinun wa qadin wa imamin wa shaykhin, ga malami mai kiran sallah, ga alƙali, ga malami fatawa, ga shehi kana ta da shi. Alama balagana, akai labari ya zo mana. Fa gazautana, amma ka zo kana ya kama musu musulmai. Wa gazauta biladana alama za kai yaƙi to akan me kake wannan yaƙin? Ila an qala Ibn Taymiya bai tsoron wannan sarki din ba fa. Kun san Tatarawa kuwa? To kazar da ke zamanin ma tana tsoron Tatarawa saboda zaluncin su. Dan in suka tunkari gari, bayan sun kashe mutane sai sun kashe komai da ke garin, ƙonawa suke gaba ɗaya. Wallan aka ce ɗan Tatar guda ɗaya sai tara ku kamar nan masara, sai tara mu gaba ɗaya ya sarrafa mutanen wajen, Tatar guda ɗaya, saboda tsoron da suka cikin suka sa mutane a wani lokaci ɗin. To shi Ibn Taymiya ba wai su ya tara ba, sarkin ya je ya tara a wani lokaci, ka ce za ka yaƙi garinmu, a kan me za ka yaƙi garinmu kuma ka ce wa kai musulmi ne? Kun fahimci abin ko? Kuma wannan magana ya game shi da ƙarfi, sai ce wa anta hatta fagadarta, kayi alƙawari kayi yaudara, wa qulta fama wafaita, kayi magana kuma baka cika ba. Walamma qarrabu ta'ama, bayan Ibn Taymiya ya gaggame magana, mutane suna to inna lillahi wa inna ilaihi, shikenan sheku ya gama, la hawla wala quwwata illa, daga nan sai gidan yari ko kuma sai lahira kenan, la ilaha illa, duk sun sallama haka. Amma sarkin sai Allah ya sa mai tsoron Sheikhul Islam Ibn Taymiya, ina fatan fahimta, sai ya sa mai tsoronsa, dole sai aka zauna kuma ana nan. Falamma walamma qarrabu ta'ama, da aka kawo abinci irin na sarakuna, fa akalu, sai suka kama shi mutanen wajen, illa Sheikhul Islam, sai dai Sheikhul Islam bai ci ba, ba kuma azumi yake ba. Fa qila lahu, sai aka ce da shi, ala ta'kul, ba za ka ci abinci yalla bai ba? Fa qala, sai ce, kaifa akulu min ta'amin wa kulluhu mimma nahabtum min agnamin nasi, ta ya zan ci abincin da dukkan abin da kuka yanka kuka gasa nan dukiyar mutane kwakata ne, ta ya zan ci wannan dukiyar? An fahimci wani abin ko? Wa dabaqtum bima qata'tum min ashjarin nasi, kun dafa abin ne da bishiyoyin da kuka sare na bishiyoyin mutane, ta ya zan ci wannan abincin naku? Jawan fahimci wani abin ko? To a wannan gaba me za mu ƙare shi cikin mene wannan tarihi na shaja'a na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah? Shine tsage gaskiya. Na'am. Wa alaikum salam. Abin da yake ba haram ba, abin da yake haram ko? Kamewa daga cin haram. Sannan kuma tsage wa shugabanni da sarakuna gaskiya ko mai ɗacinta. Ina fatan fahimta. Duk da wasu nashi'a nabita suna magana cewa ba a ga sarakuna da shugabanni mene gaskiya. Amma in sun karda sun kanta tarihin Sheikhul Islam bin Taymiyyah, lokaci ba zai ba mu ba. Kamar da ishara cewa tarihin shakundum ne. Amma in ka ji gwagwarmayar da aka yi da sarakuna da shi Sheikhul Islam, a nan za gane cewa to wannan magana da suke faɗa magana banza ce. Zai yi su ce Sheikhul Islam shi ma ba khawarije ne? Domin an taɓa kama Hafizul Mizzi yana katin Sahihul Bukhari, sarki ya dawo farauta sai ya ji wata magana kamar ana mai habaici, aka kama Hafizul Mizzi aka gidan yari. Ibn Taymiyyah na jin labari da kanshi ya je kama ya buɗe set ɗin ya fito da Hafizul Mizzi. Ya ce ko mu je wajen sarkin, aka je wajen sarkin ya ce dan me za ka kama mutum kaza, suka yi fata-fata a wajen, ya fito shi gidan yari. Kaga wannan yaran suka je sai ai kaga wannan khawarijanci ne kenan.
Malam Gira Argungun ne fa ya faɗa, ya ce wai, ya ce abin da aka mai bai mai adalci ba. Wai a wannan magana ne wani ya ce wai Gira Argungun ba khawariji ne. Kai jama'a, Allah karɓa mu da jahilci. Allah karɓa mu da jahilci. Wannan masifa ce. Yawa, to daga cikin abin da za mu ƙara shi shine cewa in Allah sa kana da yallaɓe da kake zuwa ga mai gaskiya, ka guji abin hannunsa. Ka guji mene? Abin hannunsa, har in kana so magana ta mene? Ta yi tasiri. Wallahi in ba ka ba, ba yanda ai magana ka ta tasiri. Sai ka zo in ba a baka ba kai ta ihu, su ce da Allah rabu da shi. Sai mu tona asiri. Ba haka Kwankwaso wasu malamai ba? Ya magana ce sai ya tona asiri, sai kuma ga sun je sun lalba suna gaishe shi. Na ce a'a, mu muna shirin wai da martani Kwankwaso ya taɓa malamai suna zuwa suna ba da haƙuri. To wallahi akwai walakin, akwai abin da ya faru kenan. Jama'a, na fata mun fahimci wannan abin. Labudda mu kare kanmu. Wato mutane ba su gane waɗannan masu mulkin ba ne. Kun fahimta? Su duk ma'amal dasi da kai kawai kana wani boyi boyi ne, bar su yi aiki da kai ka biya mata buƙatar su kawai. Ba wani abu za su yi da kai wai dan Allah, wai dan taimakon al'umma ko taimakon addini, dan buƙatar su ne. Bari mu ba ku misali. Yanzu ba 'yan takara sun tsaya takara ba? Kowa ce zai taimaki ƙasar shi ko? Wannan da tsaya tuta mai fati mai tuta mai lema kenan, ko ba haka ba? Tsakanin da Allah, idan ya san da APGA zai ci shugaban ƙasan, mai lema zai ko APGA zai koma? Ba APGA zai koma ba? To shi wancan da ya tsaya a mai tsintsiya, ko ba haka ba? Idan ya san da ba tsintsiya ba, a mai tauraro zai ci, ina zai je? Ashe ba su da wata manufa sai biyan buƙatar su kawai kenan. Ina fatan fahimta. Wataran Imam Malik da wani malami sa'ansa mai suna Ibn Abi Zaibin sun taɓa zuwa wani sarki na zamanin ya kira su. Ibn Abi Zaib irin su Ahmad bin Hanbal, Ibn Taymiyyah ne, mai zafi ne. An ce bai gaza Malik wajen ilimi ba. Aka je wajen karatu, aka je ka Ibn Abi Zaibin ka kama jawo ayoyi masu zafi, kana ga yin labai, kana dasa mai, kana jijjefa mai su, ya shaƙa dai. Imam Malik me zaka ce? Ce to shi dai ba abin da ya ce a wajen. An fahimci wani abun ko? Suna tafiya sai sarkin sai ya ɗauki kuɗi surra guda biyu da kuɗaɗe haka, sai ya ce a kai masa, a kai Malik ɗaya, a kai wancan guda ɗaya, Ibn Abi Dhi'b. Aka kai Malik sai an shi kayan shi. Ina fatan fahimta. Ibn Abi Dhi'b ba sai ya ce Allah kyauta, kuɗin da ba san inda suka fito ba, a mai da su ba zan amsa ba. Da aka kame sarkin, kun san abin da sarki ya ce? Ya ce wallahi da ya anshi wannan kuɗin, da ya gaya masu, da na gane ƙarya yake shi ma. Ina fatan fahimta. Da haka dole aiki ya dace da mene? Da gaskiya. Ba za ka zo kana cewa mutane suna cin haramun ba, a zo a baka kai ma ka anshe, ko kuma a mene? A zo a kawo abinci ka cinye. Allah shi kyauta. Don haka Allah shirya da mu, Allah tsare.